Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, 28 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce Ruhu Mai Tsarki kashi na uku, Ruhu Mai Tsarki kashi na uku. Karatu na daga Matta Sura 5 aya 13 zuwa 16. Matta Sura 5 aya 13 zuwa 16. Ku ne gishirin duniya, amma in gishiri ya sane, da me za a ɗanɗana shi? Ba shi da sauran amfani, sai dai a zubar, mutane kuma su tattake. Ku ne hasken duniya, ai birnin da aka gina bisa tudu ba shi ɓoyuwa. Ba a kunna fitila a rufe ta da masaki, sai dai a ɗora ta a kan maɗaurinta, sa'annan ta ba duk mutanen gida haske. To haskenku ya riƙa haskakawa haka a gaban mutane, domin su ga kyawawan ayyukanku, su kuma ɗaukaka Ubanku da yake cikin sama. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu har yanzu yana daga inda muka yi karatu. Matta Sura 5 aya 16, Matta Sura 5 aya 16. To hasken ku ya riƙa haskakawa haka a gaban mutane, domin su ga kyawawan ayyukanku, su kuma ɗaukaka Ubanku da yake cikin sama. Matthew ko Matta Sura 5 aya 16. To hasken ku ya riƙa haskakawa haka a gaban mutane, domin su ga kyawawan ayyukanku, su kuma ɗaukaka Ubanku da yake cikin sama. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ruhu Mai Tsarki kashi na uku, Ruhu Mai Tsarki kashi na uku. Kaunataccen Ubangiji, akwai wani abu game da wuta. Duk abin da ya zo kusa da wuta yana jin zafi, haka kuma yana canza abubuwa da suka kusance wuta, wato duk abin da ya zo kusa da wuta ko ya yi ɗumi ko ya ƙone. Hatta yanayin da ke kewaye da shi ya bambanta, wato duk inda akwai wuta, idan aka kasance a gurin nan, za a ga cewa yanayin gurin yana nan daban. Wani sa'in in wutan na da girma ko babban wuta ne, za a ga cewa ba za a iya ma tsayawa a gurin ba. Wuta ba ta dace da muhallinta, yana canza shi. Wato duk inda aka samu wuta, ba wai wuta ne zai bi inda yake ba, a'a, amma wuta zai canza inda yake. Lokacin da aka shiga sabon guri ko anguwa, shin mutane na iya lura da Ruhu Mai Tsarki a cikin ku lokacin da suka zo kusa da ku da kuma kowa? Wato tambayar da ana yi mana, idan lalle mun karɓi Yesu Kiristi, mu ne gishirin duniya, mu ne hasken duniya, to shin duk inda muka shiga ana iya ga alama cewa muna tare da Ruhu Mai Tsarki, har ma ga lura cewa wutarsa na aiki a cikin rayuwarmu? Kiristoci da yawa a zamanin nan suna ƙoƙari su kashe wutar, wato wutar Ruhu Mai Tsarki, domin me? Domin su jitu da yanayin. Menene abin nufi? Za ka ga mutum yana tare da Ruhu Mai Tsarki, wutarsa yana bayana gare shi, amma idan ya shiga jama'a, domin su ba masu bi ba ne, sai ka ga ana so a yi shuɗanya a dawo daidai da su. To, an nuna mana cewa wannan ba daidai ba ne. Ba zan taɓa yin haka ba, idan ba ku da wuta har kuka zo gurina, wato duk wanda bai da wutan Ruhu Mai Tsarki, amma ya zo kusa da ni, Baba Adeboye, wanda ya kamata haka kuma da kowa mai bi wanda yana ɗauke da Ruhu Mai Tsarki, ya ce to, sai dai a kama wutan daga gare ni. Wuta bata da tsoro, bayya gudu daga abubuwa, sai dai abubuwa su gudu daga gare ta. Wato, ababai za su guji wuta, amma wuta ba zai guji kome ba, sai dai wuta zai fuskanci abu inda hali ma ya cinye abin gaba ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, Kada a daidaita ga masu zunubi, wato mutum ya ce tunda ya shiga masu zunubi bari ya ɗan hakura ya bi su a hankali. Ya kamata masu zunubi su ne za su daidaita ma masu bi, su yi sha'awan masu bi, su yi ƙewan su zama kamar su. Kowa ya sani ba tare da la'akari da yanayin bikin ba, muddin an bani microphone, wato na'urar magana, kuma na san cewa akwai masu zunubi a cikin wannan zaure, to ni Baba Adeboye zan yi magana game da tsarki, kuma zan yi kira domin a zo a karɓi Yesu Kiristi. Idan ba ku yarda ku yi zaman tsarki ba, zai yi muku wuya ku zauna a kusa da ni, domin ba zan daina maganar tsarki ba. Sa'ad da aka isa sabon wuri, ana yi musu wa'azin bishara ne ko kuma ana yin ƙoƙarin ɓoye wutar Ruhu Mai Tsarki? Idan kaunatattu an shiga sabuwar guri ko gari ko ma'aikata da sauransu, wane irin rayuwa ake nunawa? Ta mai Ruhu Mai Tsarki ne, ko dai ana so a haɗa kai a zama kamar mutanen duniya? Bitrus zai ɓoye wutarsa a Yohana Sura 18 aya 15 zuwa 27. Za mu ga labarin Bitrus a Yohana ko Yahaya Sura 18, 15 zuwa 27. Saboda tsoro ya kasance mai jin kunya sosai a gicciyen Kristi, har ya musanta Yesu sau uku. Amma bayan mutuwar Yesu, Bitrus ya yanke shawarar komawa cikin kamun kifi. Wato, za mu ga cewa Bitrus ya samu ƙasawa, ya yi musun Yesu, bayan ya yi musun Yesu ya sake komawa, mutum da aka kira shi cewa yanzu zai zama mai kaman mutane, ya bar kama kifi, amma gashi nan ya sake komawa. Za mu ga wannan a cikin Yohana ko Yahaya Sura 21 aya 3. Yohana ko Yahaya Sura 21 aya 3. Amma a ranar Pentecost, sa'ad da wutar Ruhu Mai Tsarki ta faɗo a kansa, tsoro ya ɓace kuma ya yi shaida a gaban jama'a. Wato za mu ga cewa da samun Ruhu Mai Tsarki, sai ga Bitrus wanda yake guduwa yana ɓoyewa ya bayyanu gaban jama'a yana shelar bishara ba tare da tsoro ko kunya ba. Idan kuna jin tsoron buɗe bakinku ku yi wa'azin bishara a yanzu, to abin da kuke buƙata shine ruwa, shine wutar Ruhu Mai Tsarki. Abin da ake buƙata duk mai tsoron shelar bisharar Ubangiji shine a samu Ruhu Mai Tsarki. Bisa ga wannan wutarsa za ta bishe ku kamar yadda ta yi wa Bitrus muka gani, wanda ya musun Ubangiji, wanda ya koma aikinsa na da da ya bari domin ya bi Ubangiji, gashi nan ya tsaya gaban jama'a ya yi wa'azi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Idan muka duba littafin Timotawus ta biyu Sura 1 aya 7, Timotawus ta biyu Sura 1 aya 7 ya ce, Gama Allah bai ba mu ruhun tsoro ba, amma ya ba mu ruhu na iko da kuma ruhu na ƙauna da kuma ruhu na natsuwa. Kaunataccen Ubangiji, tsoro ba daga gun Allah ba ne, ruhu ne. To idan ruhun nan ba daga gurin Allah ba, to ashe daga gurin Shaiɗan take. Ruhu Mai Tsarki zai kori ruhun tsoro daga rayuwarku a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Lokacin da wuta ta kasance a wuri, wasu abubuwa ba za su iya kusantar wannan muhallin ba. Wato duk inda akwai wuta, to akwai abubuwa da yawa da ba su isa su zo kusa da wuta ba. Akwai wani mahaukaci a can Ilesha Can gari na ni Baba Adeboye. Shekaru da yawa da suka wuce, wannan labarin mahaukacin nan ya kori wata mace, duk inda ta shiga mahaukacin nan na damunta yana korinta. Sai da gudu ta shiga harabar mahaifiyata. Daga shiganta sai mahaukacin ya tsaya, bai iya shiga ba, saboda aljanun da ke jikinsa ba za su iya zuwa kusa da wutar ba. Wato cikin gidan mahaifiyata ni Baba Adeboye, wannan mahaukaci ya kasa shiga, ba domin komai ba amma domin bayyanuwar Ruhu Mai Tsarki da wutarsa. Lokacin da kuka shiga wuri, aljanu ba za su sake yin aiki a wurin ba saboda wutar Ruhu Mai Tsarki da kuke ɗauke da shi. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya karɓi Yesu, lalle Yesu na cikin zuciyar wanda ya karɓe shi a matsayin Ruhu Mai Tsarki. To idan Ruhu Mai Tsarki na cikin mutum, to ashe wutarsa ma tana tare da irin waɗannan mutane. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da kuka shiga wuri, aljanu ba za su sake yin aiki a wurin ba saboda Ruhu Mai Tsarki da kuke ɗauke da shi. Aljanu har yanzu suna damun ku ne, kaunataccen Ubangiji? Tambaya, idan har yanzu aljanu na damun wani mai sauraro, to kuna buƙatar ku kawo kuka ga Allah domin me? Domin ku karɓi Ruhu Mai Tsarki. Bayan kun karɓi Ruhu Mai Tsarki, shi kuma ya ba ku wutarsa. Lokacin da wutan ta zo, duk wani damuwa, wani aljanu za su gudu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu addu'a ce aka ba mu. Addu'a na nan kamar haka. Uba, ina roƙonka ka bar ni in ɗauki wutarka na Ruhu Mai Tsarki a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka bar ni in ɗauki wutarka na Ruhu Mai Tsarki a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun shiga Yahaya ta 3. Yahaya ta 3 a karanta ta gabaki ɗaya. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, a karanta Yahaya ta 3 gaba ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi muka ji kalmarsa akan jawabi da ta yi magana kan Ruhu Mai Tsarki kashi na 3. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Ba shakka kai muke biɗa. Kai kaɗai muke biɗa ya Ubangiji, ya Ruhu Mai Tsarki. Kai muke buƙatar ka. Bari mu san ka, mu kasance tare da kai.